A ƙarshe dai shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya sauka a ƙasar China, babban birnin Beijing, yayin da za su tattauna da shugaban ƙasar China Xi Jinping akan batutuwa da dama. Masu saurare, ku biyo mu cikin wannan rahotannin labarai da za mu kawo muku domin jin cikakken rahoto kan wannan ziyara da Vladimir Putin, shugaban ƙasar Rasha, ya kai ƙasar ta China. A yau muna ranar Laraba, 20 ga watan Mayu na shekara ta 2026. Masu saurare, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin rahotannin labaran da muke kawo muku. Kamar yadda mun ambata muku a kwanakin da suka gabata cewa shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin zai kai ziyara ta kwanaki 2 ƙasar China bayan dawowar shugaban ƙasar Amurka Donald Trump daga ƙasar ta China, yayin da ya tattauna da Xi Jinping, shugaban ƙasar ta China. Inda a yanzu Vladimir Putin, shugaban ƙasar ta Rasha, ya sauka a babban birnin Beijing na ƙasar China domin tattaunawa da shugaban ƙasar China Xi Jinping. Wannan ziyara ce ta kwanaki 2 da shugaban ƙasar Rashan ya kai. Wannan ziyara tana da matuƙar muhimmanci domin haɗuwar manyan shugabannin guda biyu kuma aminan juna, kamar yadda a wannan ziyara shine daidai da lokacin da shekaru 25 suka cika na alaƙa mai kyau mai ƙarfi tsakanin ƙasar China da kuma ƙasar Rasha. Haka zalika wannan ziyara ce da za su tattauna akan batun tattalin arzikin ƙasashen guda biyu, wato Rasha da kuma China. Haka zalika za su tattauna akan abin da ya shafi haɗin gwiwa ta fannonin wato masana'antu, cinikayya da dai sauran abubuwan da ya kama da haka. Haka zalika za su tattauna akan batun makamashin nukiliya. Ana kuma sa ran wannan tattaunawa tasu za ta kai ga izuwa tattaunawa akan abin da yake faruwa tsakanin wannan yaƙi da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya tsakanin Iran, Amurka da Isra'ila. Domin duk da ba a bayyana za su tattauna hakan ba, ta iya yiwuwa za su yi wannan maganar, domin shi kansa Donald Trump, shugaban ƙasar Amurka, a ziyarar tasa ba a bayyana zai yi magana akan wannan yaƙi ba, zai nemi haɗin kan ƙasar China. Sai kuma gashi ƙarshe kusan ma za a iya cewa dalilin da ya kai shi kenan domin China ta shiga cikin al'amarin, China kuma bata yadda ta shiga cikin al'amarin ba, yayin da ya fito ya kalamai waɗanda suke ba haka suke ba, China ta fito ta bayyana gaskiya. A yanzu wannan ziyara ta Putin, shugaban ƙasar ta Rasha, ziyara ce da za a iya kallanta da cewa Putin, shugaban ƙasar Rasha, ziyarar nan tasa za ta iya jijjiga Donald Trump, domin ko babu komai Donald Trump zai sha jinin jikinsa saboda bai daɗe da tahowa ba, kuma ga tsaikon da aka samu na abin da ya je cimmawa bai cimmu ba, sai kuma gashi Putin wanda suke da tsamin alaka ya je ƙasar ta China. A yanzu dai masu saurare sai mu ce ku jira ku ji abin da zai faru a wannan tattaunawa. Da zarar an tattauna da kuma abin da suka cimma, za ku ji mu ɗauke da rahoto a kansa. Ku dai ku ci gaba da bibiyar Trust Report domin samun rahotannin labarai kan abubuwan da ke faruwa a duniya baki ɗaya. Masu saurare, me za ku ce kan wannan ziyara ta Putin, shugaban ƙasar Rasha, zuwa ga babban amininsa Xi Jinping, shugaban ƙasar China? Shin kuna kallon wannan ziyara za ta girgiza Donald Trump kuwa, kamar yadda bai daɗe da dawowa daga wajen shugaban ƙasar China ba, sai gashi kuma Vladimir Putin ya je can?
A wannan ziyara ta Putin, shugaban ƙasar Rasha, ana kallon za su cimma wasu manya-manyan abubuwa ne wanda zai ƙara wato yauƙaƙa alaƙa tsakanin ƙasar ta Rasha da kuma ƙasar China, kamar yadda wato shugaban ƙasar Vladimir Putin da kuma wato Xi Jinping manyan abokan juna ne. Kuma babu shakka, kamar yadda muka ambata muku, yau shekara 25 kenan da cikar ƙasar China da kuma ƙasar Rasha aminan juna da dangantaka mai ƙarfi a tsakaninsu. Alaƙar da ake kallon za ta ci gaba da wato haɓaka ba tare da samun matsala ba, domin muradan ƙasar China da kuma muradan ƙasar nan ta Rasha sun zo ɗaya. Kuma shugaban ƙasar China da kuma shugaban ƙasar nan ta Rasha dukansu kansu a haɗe yake, kuma babu wani abu da za a iya kawo shi misali da zai iya kawo tasgaro a tsakaninsu. Wannan tattauna ana sa rai, kamar yadda suke manyan aminan juna ga ƙasar Iran, za su tattauna akan abin da ya shafi ƙasar ta Iran. Duk da dai babu wani batu da ya nuna za su tattauna kan haka, amma mawuyaci ne su haɗu ba su tattauna kan wannan al'amari ba. To masu saurare, ƙarshen rahotannin labaran kenan kamar yadda muka kawo muku. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu domin samun ingantattun rahotannin labarai kan abubuwan da ke faruwa a duniya baki ɗaya.
Mun gode. Ku dangwala mana alamar subscribing, sannan ku danna ƙararrawa domin samun damar kasancewa da mu a kodayaushe a kullum.